Alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokacin a shirinmu na Ina Mafita da muka gabatar muku. Malam Abdulkadir ne dai da muke gabatar da shirin a koyaushe. Malam Abdulkadir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wai aka ce abin da ka shuka.
Shi za ka girba, in ji Bahaushe.
To, ina so za ka kalli wannan bidiyon a yanzu sai kai mana ɗan sharhi akan abin da ka gani. Me za ka ce game da wannan bidiyon?
Wannan bidiyo shine yake fassara lallai karin maganar da muka faɗa a farkon shirin. Wai abin da ka shuka shi za ka girba. Lallai abubuwan da muke shuka masu alaƙa da tarbiyyar 'ya'yanmu yana ba da hatsarin abin da za mu girba a gobe. Bahaushe yakan ce abin da ka shuka, wanda aya ya ɗauko a cikin Alƙur'ani, man amila salihan fali nafsi, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Duk abin da muka gani mu muke shukawa da kanmu, in mun zo girba mu zo muna yin kuka. Lallai abubuwan nan da muke yi, man la yarham la yurham, wanda ba zai tausayi ba, ba zai ji ƙai ba, lallai Allah ba zai ji ƙansa ba. Yadda muke yin mu'amalantar nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda muke wa 'ya'yanmu, muna ɗaukan su kamar wani nauyi ne, kamar wani gyambo ne a kan hanci, kamar wani irin kaya ne da aka ɗoro mana masu nauyin da muke neman ina za mu zubar. A ce kana ranka, kana cikin hayyacinka, ɗanka ko ɗan ɗan uwanka, ɗanki ko ɗan ƴar uwarki, jikanka ko jikan jikanka yana nan a wani guri yana kwana baka san a halin da yake ciki ba. Kuma ka ce Allah zai tausaya maka, ka ce Allah zai gano a matsalar da kake taimake ka. Wannan wahami ne, wahamin da ake cewa da Turanci day dreaming. Wannan abin da muke, yaran nan da muke kallo, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su kuma ya rubuta musu kwanakin da za su yi a duniya. Kuma dole su rayu, mun ba su kulawa ko ba mu ba su kulawa ba. Amma yanayin rayuwar da za su yi yana da alaƙa da yanayin tamu rayuwar. Sai ya shafe mu duk inda muka kai da kaucewa. Wallahi sai ya ma fi cutar da mu balbar ma. Ballantana yanzu duniya ana cewa an ma yi da kyau ya ka cika. Ballantana an wofantar da waɗannan ababen tausayin. Yaushe Allah zai kalle mu ya tausaya mana? Yaushe muke sa ran goben mu ta yi mana kyau? In dai da gaske abin da ka shuka, in dai in ka shuka shinkafa za ka ga shinkafa, in ka shuka dawa ka ga dawa. Lallai wannan mummunar shuka ce muka yi. Mu sani kafa bil mar'i ismun an yudayyi'a man ya'ud. Lallai duk ya ishe ka mugun hali, ya ishe ka shiga tashin hankali, ka tozartar da abin da Allah ya rubuta maka haƙƙinsa ne. Lallai iyaye mu ɗauka, ‘ya'yayenmu wallahi yadda ma'aiki ya faɗa kiwo ne a kanmu. Wallahi kuma Allah sai ya tambaye mu akan kiwo. Za mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi hajji, in ba mu sa'a ba, wallahi haƙƙin wa'innan iyalan namu ya jawo mu baya da wallahi jahannama in aka dinga zira mu ma ba a san inda za a yi ba. Yara ƙanana 'yan wa'innan ka zaunar da su wai baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san komai ba. Sannan bisa sakacin gwamnati suna wai faɗa suke da almajirai. Madadin su faɗa yadda Turawa suka ce child trafficking ko child labour, a faɗa da waɗanda suke bautar da yara, waɗanda suke cutar da su ko suke musu wani abu. Amma an zauna saboda har a canja wa abun wani kala, a ga kamar da Ƙur'ani ake faɗa. Yanzu ga yara sun ce ba sa makaranta, ba sana'a suke ba, sun ce tahowa suka yi, wai suka taho Kano daga wasu jihohin, daga wasu local government ɗin, suna kwana a ƙofar shaguna. To yanzu mu ɗauka, yaron ma da yake gidanka kullum kake kula da shi ya aka cika.
Aka cika.
Kai kuma da ba kai ba 'ya'yanka ba ne, kullum kana ganin cewar kai ni ba ruwana ne. Sanda suka taso kan mai uwa da wabi za su ware nasu?
Ina, ina.
Ai wake ɗaya ɓata gari da ake faɗa.
Ɓata gari Sosai.
Lallai da mu da ba namu 'ya'yan ba ne, da waɗanda suke 'ya'yan, lallai mu ji tsoron Allah, mu ga me za mu iya yi. Idza ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin ƙi lallai ya canja shi da hannunsa in zai iya, ko da bakin shi ko da zuciyarsa. Mai reporting zuwa ga hukumomin da ya kamata. Wannan fa'ida ta Kowa Center, Allah ya saka mata da alheri bisa zaƙulo wannan, domin wala Allah ya kai kunnuwan waɗanda suke da ruwa da tsaki. Wannan ɗaya ne a cikin 100 abin da ya fito. Akwai wanda suna da 'ya'yan nasu suna cikin gari amma ba su damu da cinsu, shansu da suturarsu ba. Wata yarinyar ta tasa ma amma ita da iyayenta sai dai gaisuwa in ta ga dama. Amma daidai da buƙatar a bayan farce babu ruwan uba. Ko.
Kuma yana nan yayi wanka, ya saka hularsa, yana majalisa, yana zama hani'an mari'a. Kin ga wannan kamata yayi wallahi a Dawanau ma babban gado za a bashi.
Gaskiya kan.
Abin da muka shuka wallahi irin manya babban gado wallahi, abin da muka shuka shi za mu girba.
A haɗa shi da sarƙa irin manya-manyan nan.
Lallai mu shuka alheri, Allah baya ha'inta, baya zalunci, za mu ga alheri. Idan kuwa muka ci gaba da tozartar da wa'innan 'ya'ya da lalata zuriyarmu, kuma mu sa ran su ji ƙanmu, kalla da kamar wuya.
To, wa masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga waɗannan yara. Idan akwai wanda ya san iyayen yaran ma, yana iya tuntuɓar su domin su je su nemo inda 'ya'yansu suke. Duk da 'ya'yan sun ce wannan ya ce ba uwar ma babu, uban babu, amma ina danginsu? Ɗa na kowa ne, sai mu kula. Hukuma ce, ɗaiɗaikun al'umma ne da suke ganin za su taimaka, sai a taimaka wa waɗannan yaran. Kar a manta a dangwala mana ƙararrawan nan, duk sanda sababbin shiri suka zo na Fa'ida ta Kowa za su zo gare ku. Fa'ida ta ku ce.
Fa'ida taku ce, muna godiya.